Barkan ku da zuwa tasha tamu. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku a wani application mai suna Theater Task, kamar yadda kuke ganin shi a jikin wannan banner. Wannan application yana da matuƙar amfani kuma zai taimake ka, zaka iya samun tun daga dala 1, 2 har zuwa dala 230 a kowace rana idan dai haka zo kai registration da wannan application din, sannan kuma ka tsaya kai completing task ɗin su kamar yadda suke buƙata, ka tsaya kai shi daidai da yadda ya kamata. So yanzu nuna muku yadda za ka yi registration na wannan application din, wanda kuma kai tsaye da kai registration zan nuna maka yadda za ka yi amfani da token wallet da sauran duk wasu wallet ɗin da ya kamata ka yi amfani da su domin abin nan. So yanzu zamu zo mu yi registration a cikin wannan application ɗin. So kai tsaye da ka tashi registration, a nan wurin zaka sanya number ka, nan zaka zaɓi password, a nan kuma shine referral code. A sannan wannan wurin kuma zaka ɗauki wannan code ɗin da shi zaka yi amfani. Zaka ɗauki wannan code ɗin da shi zaka yi amfani. So yanzu kawai kai tsaye zan sanya komai da komai na, sai mu ci gaba da registration. So kuma yadda kuke gani a nan wurin, gashi nan na sanya number na, nan na sa password, nan na sa wato referral code ne da ke wurin. Wannan kuma wannan code ne ɗauka da ke wannan wurin. So kai da kai wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin register. So da zaran ka zanna register kawai wannan application din zai buɗe maka. So daga nan wurin zamu je inda zaka je ka ɗauko wato Token Pocket. So kawai zaka taɓa nan wurin, sai ka sanya duka details ɗinka da kai registration. So da zaran ya buɗe maka, zaka ga yana maka nan wurin. So kai tsaye sai ka danna wannan wurin. So da ka danna wannan wurin, sai ka zo ka yi mashi haka. So da ka zo nan wurin, zaka ga cewa wannan abunan ɗinsu ne. So kafin kai wannan, sai ka zo kawai ka ɗauki ka shiga nan wurin domin ka jona wallet ɗinka da Token Pocket. So da ka taɓa shi nan wurin, za ka ga zai kawo maka nan wurin. So da ya buɗe maka nan, za ka ga cewa akwai kala-kala Token Pocket. So za ka ga cewa a nan wurin za ka ga cewa za ka je kai downloading Token Pocket a cikin Play Store. So yanzu kai tsaye za mu tafi Play Store domin mu downloading Token Pocket. Da ka shiga Play Store, za ka ga cewa ga Token Pocket nan wurin. Kai tsaye abin za ka yi nan wurin, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So dama ni na riga na download din shi, kai kuma in baka downloading ba, a nan wurin za ka ga cewa baka downloading ba. So kai tsaye baka download ba, sai ka danna download. In kuma kai download, kai tsaye za ka ga cewa ga Token Pocket, kawai sai ka danna akan shi wato domin ya buɗe. So kai tsaye kawai za mu taba akan shi kamar haka. So da ya taba, za ka dan jira shi ya gama budewa, sai ka je ka ɗauko TRX address ɗinka, wato wallet address ɗinka, da sai ka zo ka sanya. So da ka buɗe Token Pocket ɗinka, dama mu muna da shi, kai tsaye zaka zo ka sanya wato 10 TRX, sannan wurin ka zo ka sanya $10, wanda su ne zaka yi connecting da su a cikin wancan Theater Task. So yanzu kai tsaye kawai sai ka zo ka taɓa nan wurin a wannan. So da ka taɓa wannan wurin, sai ka zo ka copy nan wurin, zaka yi danna receipt. So da ka danna receipt, kawai sai ka zo ka danna copy a wannan wurin a kai tsaye kamar haka. So da kai wannan, sai ka dawo ba ka dawo nan ciki. Idan ka dawo nan ciki, sai ka taɓa kawai, sai ka danna a wannan wurin. So da ka danna a nan, sai ka sanya wannan address ɗin da ka kwafo, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, ka taba shi, sai kuma kawai ka zo ka taba wannan next din a kamar haka. So da ka taba, zaka dan jira shi gama synchronization. So da wannan, sai ka taba OK. Da ka taba OK, sai ka zo kawai kai tsaye kai ma a wannan customer service magana domin ya maka activation. So kawai zaka taba shi haka. So da ka taba nan, zaka je kai ma customer service magana, customer service zai maka activation komai da komai. So da ka danna nan wurin, zaka ga ya ce maka a ka wato ka turo a TRX wallet address ɗinka. So kawai sai ka danne shi. In ka danne, sai ka pasting, sai ka tura mashi. So da zaran ka tura mashi, zaka dan bashi dan lokaci da ya duba, wato yana duba kawai zaka ga cewa kuma ya ce ka je kai screenshot, sai ka ɗauko, sai ka tura mashi domin ya tabbatar da cewa naka ne. So zaka ga cewa yana cewa, "I need to check if the wallet address you bind is correct. Please provide a screenshot of your Token Pocket." So kaga cewa gashi nan ya ce za a je a screenshot. So kai tsaye kawai zaka koma a cikin wallet address ɗinka nan wurin, kawai sai ka danna screenshot. So da ka danna screenshot, kawai sai ka dawo a nan ciki. So da ka dawo nan ciki, sai ka zo ka tura mashi wannan screenshot ɗin. Alal misali, zaka danna nan, sai ka danna allowed. In ka danna allowed, so zaka taɓo shi kawai kamar haka. So kawai zaka tura mashi, zaka dan jira shi ya gama synchronization. So da ya gama synchronization, zai shiga kuma zai duba maka, sannan zai maka activating wallet ɗinka. So zaka cewa gashi nan wurin, kuma zaka ga cewa customer service nasu instantly yake yi, domin ne da sauri yake magana kuma da sauri yake reply da komai da komai. So wannan application din yana da matuƙar amfani sosai, kuma sannan zaka ga cewa a duk abin da kai dandanan yake ba tare da ɓata lokaci ba, kuma customer service ɗinsu yana da support wanda kullum kullum yana online, kuma kullum zai rinka supporting ɗinka a cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. So da zaran yayi, zaka ga gashi nan wurin da ya sanya maka komai da komai, ya ta yana gaya maka a nan wurin, gashi nan "review done". So kawai abin da zaka yanzu, kawai zaka koma baya domin ka je ka duba ka ga cewa yayi activating ko bai yi activating ba. So da ka dawo nan wurin, kawai zaka danna back. So da zaran kai wannan, abin da zaka yi kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin. In ka taɓa nan kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin confirm kai tsaye kawai kamar haka. Ka taɓa confirm, kawai ka ɗan bashi lokaci, zai maida ka a can cikin token wallet ɗinka. So kawai za ka taɓa nan confirm.
So idan ka taɓa nan confirm, zaka zo ka sanya password ɗinka wanda ka buɗe abu nan da shi, a shi zaka sanya a wannan wurin. So kawai ka ɗan buɗe shi kamar haka. So da zaran ka sa password ɗinka nan, gashi ka sa password ɗinka. So kai tsaye kawai sai ka zo ka danna wannan wurin confirm. So da ka danna confirm, in ka sa thumbprint sai ka sa thumbprint. So zaka dan bashi ɗan lokaci kaɗan haka, zai ɗan yi synchronization. Da ɗan yi synchronization, so kai tsaye kawai zai iya buɗewa, zai koma maka da kai cikin can Theater Task, sai kuma ka je kai task da sauran. Da zaran ka yi komai da komai, kawai za ka ga kawo maka nan. So kai abin da ka yi a nan wurin, kawai za ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa launch. So zaran ka taɓa launch, a kawai nan wurin zai buɗe maka. Wannan shine wuraren task ɗin su da kake gani, za ka gan su gashi nan wurin. A wato task ɗin su, za ka ga cewa akwai task na farko wanda za ka fara from $10 to $20, wannan kuma za ka yi from $21 to $500, wannan kuma za ka yi from $501 to $1500. So idan ka taho nan kuma, so in za mu danna domin mu task kai tsaye, in za ka yi task kawai za ka danna nan wurin ne. Sun ce yanzu kana da $10 ne. So ka danna nan kawai za ka taɓa nan wurin. In ka taɓa shi kamar haka, so idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa yana yi, za ka ƙara kuma taɓa shi kamar haka. So ranar ka taɓa shi kuma za ka dawo baya, za ka zo kuma za ka ƙara taɓawa again. So za ka yi ta yin wannan ne har sai ka yi kala guda 10, shine wato ka yi task ɗinka a kowane rana za ka yi task guda 10. So da ka taɓa shi haka, za ka ga cewa ai shi ma za ka taɓa shi kawai kamar haka. So da ka taɓa shi nan ma za ka dawo back, idan ka dawo back kuma sai ka ƙara taɓawa. So za ka yi ta yin wannan ne har sai ka yi times 10, za ka yi guda 10. So da zaran ka yi guda 10, shikenan za ka ga cewa ka yi task ɗinka a na wannan abu nan ɗin. So bayan nan wurin kawai zaka dawo baya kuma, daga nan wurin kuma sai mu tafi wurin maganan a financial deposit. Idan ka taɓa nan wurin, zaka ga cewa kuma akwai deposit wanda in ka taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa fixed deposit ne gashi nan, wanda zaka ga cewa fixed deposit. Idan ka ga fixed deposit, zaka ga cewa in ka taɓa shi nan zaka a minimum $10. So shi ma wannan zaka ga cewa minimum $10, wannan shi ma minimum $10. So sai dai wannan zaka ga zai yi 60 days, wannan 30 days, wannan kuma 7 days. So wannan kuma zaka samu 2.45%, wannan zaka samu 12%, wannan zaka samu kuma 24%. So idan ka taho wannan ƙasa, zaka ga cewa duka dai ga sunan wurin package ɗinsu, ga plan plan wurin kala kala. Wannan su kai in ka taɓa shi kamar alal misali kamar haka, za ga cewa a nan wurin abun nan ne. Sannan kuma nan ma gashi nan wurin. So nan wurin zaka san amount nan kuma sai ka danna yes in kana so kai da activating kenan. So wannan duka tsarin haka tsarin abun nan ɗinsu yake, wato tsarin fixed deposit. A wannan duka tsarin fixed deposit haka yake. So idan ka taho nan wurin kuma za ka ga cewa a wannan banners ɗin, za ka ga cewa suna ƙara nuna wa mutane kan yadda za ka yi amfani da wannan abun ɗin ne, saboda wannan banners ɗin suna da matuƙar amfani, za su ƙara taimaka mutane. So idan ka taɓa nan wurin, za ka kuma akwai wurin personal, in ka taɓa shi kamar alal misali kamar haka. So idan ka zo nan wurin, za ka ga cewa nan akwai ake claiming reward, wanda kuma ni na riga na yi claiming, so I already claim my own. So in ka dawo bayan nan wurin, za ka ga cewa akwai wurin withdrawal nan wurin idan kana da buƙatar kai withdrawal. So da ka taɓa shi a za so in kana da buƙatar kai withdrawal, da ka zo nan wurin, za ka ga cewa minimum withdrawal shine $2. Kawai kai tsaye za ka zo ka sanya shi nan wurin kenan, alal misali ka sanya haka. So alal misali nan kawai ka sanya, za ka ga cewa za a ɗauki 1% a sannan nan wurin kuma za a ɗauki, za ka confirming. So idan ka zo, za ka cewa a nan za a ɗauki 1%, $1 kenan, wato shine a wato charges fee ɗinsu. Za ka sa password ɗinka nan kawai ka danna confirm, a ci kenan kawai za ka cewa withdrawal zai yi. So idan ka taho nan wurin, shi kuma nan wurin referral ne. Wannan banners ɗin da kuke gani, a to su suna magana referral ne. A nan wurin za ka zo ka ɗauki referral link ɗinka in ka taɓa nan wurin kal misali. So ka taɓa shi kamar nan haka, zai baka damar ka ɗauki referral link ɗinka nan wurin, wanda duk wanda kai referral a kamar yadda kuke so wanda duk wanda kai referral a kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa a nan wurin za ka gani referrals ɗinka. In ka taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa nan wurin akwai level 1, level 2, level 3, wato sub 1, akwai sub 1, akwai sub 2, akwai sub 3. Sub 1 za ka samu a wato 8% duka dai da komi da komi. Za ka ga cewa yau wannan bani ita ce za ta nuna maka cewa ga abin da za ka samu a sub 1, ga kuma abin da za ka samu a sub 2, ga abin da za ka samu a sub 3. So wannan duka gaba ɗaya wannan tsarin haka yake, wanda kuma insha Allah idan ka dawo nan baya, za ka ga cewa duka wannan tsarin haka yake. So insha Allah so anan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin in ka tashi kawai za ka rinka taɓa refresh. So insha Allah anan za mu tsaya wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.